على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 20 ga watan Almuharram, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1446, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirinmu na mako-mako. Muna cikin Suratul Furqan. Kamar yadda muka sani, a wannan sati mun samu jarabawa wanda aka samu na rasuwan ɗan Malam Bello, yana Shagamu. Daga can ciwon ciki, kuma cikin takaitaccen lokaci Allah ya karɓe shi. Muna roƙo Allah ya gafarta masa, Allah ka sa ya huta, Allah ya sa inda ya je ya fi inda ya bari. Wanda duk ya mutu da ciwon ciki, ana masa kyakkyawan zaton ya yi shahada ƙwarai da gaske. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kaddara masa shahada, kuma Allah maɗaukin sarki ya sa ya huta, kuma Allah ya ba da haƙurin jimriya ga wannan rashi da aka yi. Muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala, ƴaƴan da suke raye Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka. Muna da mutane daban-daban marasa lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Allah maɗaukin sarki ka yaye damuwa. Al'ummomi mabambanta suna cikin matsaloli da damuwoyi, muna roƙon Allah duka ya yaye mana dukkan damuwoyin da ake ciki. Allah ya ƙaro mana mafita, ya zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah kai mana jagora. Na'am, za mu tashi insha Allah aya ta 58 a cikin Suratul Furqan. Allazi khalaqa as-samawati wal arda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى، في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا، أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا، وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Barakallahu fika. Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Allah ya ci gaba ya ce allazi khalaqa samawati wal arda, kaman da aka ce wakafa bihi bi dhunubi ibadihi khabiran, ay aliman bihi bi dhunubi ibadi, huwa ana nufin Allah. Allazi khalaqa samawati wal arda, kamar ana son a tambaye ka wane ne wannan wakafa bihi bi zunubi ibadihi khabira, sai ce allazi khalaqa samawati wal arda, shine fa wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su. Yayi wannan halitta ne fi sittati ayyam, wato a cikin kwana 6. An fara ranar Lahadi, aka karkare ranar Juma'a. Kaga sai suka ce ran Asabar ranar hutu ne. Allah yana hutu? Allah bai hutu. Allah ya ce mun yi waɗannan halitta ma masana min logo, wahala ba ta shafe mu ba. Ai shi Allah halittunsa ba wai ana nufin ya zauna ya yi ta aiki kamar da kai dan adam. In dai haka ne, ai babu iko kenan. Ai wannan shine kasita, shine iko na Ubangiji. Kawai in ya tashi, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kawai sai abin ya kasance. Min ayyamid duniya, kwanaki shidan nan, kama ana tambaya shin daga cikin ayyamun lahi ne ko daga cikin ayyamun duniya? Sai.
Mala ya ce amin ayyamin duniya, cikin kwanakin duniya ne, ai fi qadariha, ai a gwargwadon kwana 6. Li'annahu lam yakun thumma shamsu, wato da sun kasance babu su sammai da ƙasai, summa shamsu, sannan aka halicci rana. Walau sha'a, da Allah ya so, la khalaqahunna fi lamhatin, da Allah ya halicce su cikin kyafcin idaniya. Wal adala anhu litta'alimi khalqahu tasabbut, Allah ya yi haka, ya daidaita haka dan ya nuna ma bayi a tasabbut, wato daidaito cikin lamura. Kar ka ce duk abin da za ka yi gaugawa za ka yi. To in dai gaugawa za ka yi, ba za ka ci nasara a lamarinka ba. Domin me? In ka diba za ka ga ɗan adam tun daga haihuwansa ta yayi wata 9 a cikin uwa, a haife shi, a haihuwa da reno shekara 2, waton haihuwa da reno wata 30, shine hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. To kaga wannan Allah yana da ikon da za a haihu a yau, a girma a yau, kuma a yi tafiya a yau. Ka dubi dabba yanzu, yau da sa za ta haihu da safe, ɗan ɗan da ta haifa da za a ce da maraice ku yi tseren gudu, wallahi sai ya tsere maka. To amma idan ka diba abinda za ka fara kwantar da hankali, to da kai da saɗin wa ya fi quality, wa ya fi tsawon rai? Shi yau da za a haife shi zai ruga da gudu, amma kwana nawa ya kai? Bai daɗewa sai ya mutu. Amma kai in an samu tsawon rai kana iya shekara 100, shekara 100. Ko a labari ba ka iya ganin saɗin da ya shekara 20, ko a labari sai wannan sa shekararsa 20, to bai isa ba. Dole an kai arzalil umri, an tafi kenan, an kai ƙarshe. To wannan yana nuna maka hikimomi irin na Ubangiji. Abinda duk ya zo da sauri, to da sauri zai wuce. Abinda duk aka bi shi a hankali, sai ga abin ya zama mai tabbata insha Allah ta'ala. Shi yasa a wajen neman ilimi ba a son kai gaugawa, a wajen neman kuɗi ba a son kai gaugawa. Duk abin da za ka yi, kai a hankali. Babban abin da ake nema, Allah ya yi ma abin naka albarka. A samu abu ko ya yake, kuma Allah ya mishi albarka, shikenan an wanye. Domin in muka kalli magabatanmu, Allah ya musu rahama, misali in muka ɗauki irin mu dawo ma nan ƙasa ƙasa, irin su Sheikh Usman bin Fodio, tagammadahu Allah bi rahmati. Ai suna da malamai, ba sun fi kowa karatu ba ne a zamanin su. To amma me yasa Allah ya fi shaharar da su fiye da malaman nasu? Akwai ikhlasi, akwai kuma albarka. Allah duk ya haɗa musu wannan. Karatunsu da rayuwarsu sai ta yi albarka fiye da na malamansu. Domin yanzu da za a ce cikin malaman ɗan Fodo ana son mu kawo ƙwara 10 ko ƙwara 5, ba ni jin za mu iya kawo su a wannan lokaci. Kusan malaman sa wanda suka ɗan mafi shuhura shine irin su Malam Jibrila bin Umar, su ne aka ɗan fi sani, ko shi saboda Shehu Abdullahi Gwandu a cikin Tazayyinul Waraqat yana yawan ambata shi haka. To in mun kalli irin waɗannan, za mu ga ai albarka ce. In muka dawo nan baya baya, irin su Malam Nasiru Kabara, sai kaga baka sanin su waye malaman su. Su Malam Abubakar Gumi, malaman nasu sai kaga ba safai aka san su ba sosai. Akasari sai ka isko malaman su ba sanannu ba ne kamar su irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sai a ce waye su waye malaman su, kaga sunan su yafi na malaman su shahara. Wannan ba wani abu ba ne, albarka ne. Yanzu kana iya zuwa ka koyi abu a wurin mutum, kuma Allah ya sa mu abinka albarka har ka zo ka fi wannan mutum. Wannan ya faru a tarihi. Yanzu in mun kalli irin Alqadi Iyad, Allah ya masa rahama, kaga babansa, baban Alqadi Iyad ya karantar da shi, shine malaminsa na farko. Amma da tafiya ta yi tafiya, shi uban da kansa ya fahimci ɗansa fa Allah ya mai baiwa. Shi ma uban sai ya dawo ya saka karatu gaban Alqadi Iyad, har ya rasu yana ɗaukan karatu. Kaga wannan albarka ce, kuma ya nuna babu hasada, babu wani ja'inja. Eh, wannan babu hasada, babu ja'inja. In mun kalli Imamuna Maliku rahimahullah, malaman nan nasa su 900, waɗannan malamansa guda 900 kaf sai da suka dawo suna ɗaukan karatu a wajensa, sai malami biyu kawai, shi guda saboda nisan gari, shi kuma guda saboda tsufa. Amma malamansa ne kuma sai da suka dawo suna amfanuwa da shi. To wannan sunna ce ta rayuwa. Za mu ga cewa akwai iri-irin waɗannan da yawa. Akwai almajiran Sheikh Usman bin Fodi su ma da yawa, wanda za ga shehu yana karuwa da su, musamman ta ɓangaren Alkur'ani, yakan yi rubutu a yi mai bitan karatu. To.
Iri-irin waɗannan akwai su mabambanta, shahararru da yawa. Za ka ga cewa shi fa al'amari albarka ce, shine ake buƙata. To duk aikin da za ka yi, in dai babu albarka ciki, barinsa ya fi yinsa. Yanzu da yawa akwai wanda suka wahala suka yi karatu cikin wannan maganin, cikin garin nan, sun wahala sun yi karatu, amma kash, akwai 'yan abubuwan da aka samu wajen neman karatun ba a cika ka'idojin da ya kamata ba, sai ba a samu albarkan abin ba. Ba ka taɓa sanin da labarinsu ba, kama taɓa sanin sun yi karatu ba, kuma wallahi malamai ne, malamai ne daddakakku, amma kuma ba za ka sani ba, kuma suna bincike ƙwarai na ilimi, amma Allah bai bayyanar da al'amuransu ba, Allah bai sa ma wani zai amfana, wani ko ɗansa bai amfana da shi. To kaga wannan yana daga cikin nau'i na albarka. Shi albarka al'amura ne daban-daban. In an ce albarka, ko karatun ka kai kawai kai aiki da shi, ka iya sallah da sauransu, ai karatu ya albarka. In ka karantar da matanka, karatu ya albarka. To amma babban abin da ake so shine a rabu da malamai lafiya, shine babban albarka. Ka yi karatu ga malamanka, ka rabu da su lafiya, kuma biyayyanka da malamanka ta ci gaba da gudana har bayan mutuwansu. Ma'ana ka zinki kyautata wa iyalansu, wannan shine babban abin da ake buƙata a rayuwa. Amma lokacin da ya zamo tsakaninka da su kawai suna raye, kuma bayan suna raye ma lokacin da kake da buƙata da su suna mutuwa, kai ka kama naka hanyar, to wannan abu an samu inkiɗa'i kenan, ba a bukatan haka. Allah ya tsare mu. Don haka duk abin da za mu yi sai mu yi taka tsantsan. Allah ya ce na kammala waɗannan halittu gaba ɗaya a cikin kwana 6 daga kwanakin duniya. Su mastawa alal arsh, sa'annan sai Allah ya yi nufi ƙasa da kenan, sai Allah ya yi nufi zuwa ga al'arshi. Huwa fil lugha sarirul mulk, a cikin lugha ana nufin wani gado ne na mulki. Ma'ana da ya ce su mastawa alal arsh, ya daidaita a istawa'un yaliku bihi, wato daidaito wanda ya kamata da shi. Badali ne na bamirin istawa, shine ar-rahman. Su mastawa alal arshi, sai ce ar-rahman, ai ar-rahmanu istawa alal arshi, sai aka yi taqdimi ta akhiri, wato shi Allah mai rahama sai ya daidaita da al'arshinsa. Isharatun ila anna Allah ta'ala istawa alal arshi bi wasfir rahama fa wasa'al alamin. Ma'ana da aka ce sun mastawa alal arshi, sai ya yawaita wato rahamansa zuwa ga al'umma har ya gamsar da talikai da wannan yawan rahama tashi. A mutane suna da maganganu masu tarin yawa akan istiwa'in Allah akan al'arshi. Za mu wadatu da kalman da Imamuna Maliku rahimahullah yayi, ya isko wani ko wani ya isko shi yana karatun Alkur'ani, daidai faɗin Allah ar-rahmanu alal arshi stawa, sai ce kaifa stawa, aina stawa, yaya Allah ya daidaita, da kaka ya daidaita. Imamuna Maliku ya husata, ransa ya ɓaci, ya juyo ya kalli wannan mutum ya ce istawa ma'alumun wa kaifiyatuhu majhulun wa su'alu anhu bid'atun, ikhruj hadhihi al-majnun anni. Imam Malik ya ce istawa nan ma'alumun, sanannen abu ne, an gani. Istawa ma'alumun wa kaifiyatuhu majhulun, kaifiyan yadda Allah ya daidaita babu wanda ya sani. Wa su'alu anhu bid'atu, yin tambaya kan cewa ya Allah ya daidaita, Imam Malik ya ce bid'a ce. Dan haka ku kama mun wannan mahaukaci ku fita da shi daga gidana. Wakila ma an ce sai da yasa aka mai bulala akan wannan tambayan. Imam Malik rahimahullah ya san waɗannan ayoyi su ake ce musu mutashabihu, suna da tashabbuhi cikin Qur'ani. Dama Allah ya ga mata minhum ayatun muhkama hunna ummul kitab wa ukhra mutashabih. Akwai ayoyi muhukamai, akwai kuma waɗanda mutashabih, waɗanda su ba a tsawaitawa cikin fasararsu. Kamar yanzu yadda muka yi wannan fasara, ba sai ka tsaya ka yi ta wani ta'aliki ba. Allah yana kaza, ya huskanci kaza, ya yi kaza da kaza, ya yi kaza da kaza, ba a ma Allah wannan tunani. Li'annahu kana wala makanun Fi azalin lam yahwihi zamanu.
fi azali.
Fas'al bihi khabir, ka tambaya, fas'al, kai tambaya, ayyuhal insanu, ya kai mutum, a bir rahman, cewa waye ar-rahman, khabir ayyuhu biruka bi sifatihi. Malamai za su baka labari da siffan Allah. Ba za a gaya maka wai hakikanin Allah ba, sai da dan gaya maka siffan Allah. To ta yaya za mu gano siffan Allah? Za mu lura da af'alihi, ayyukansa. Sai mu kalli sama. Ita wannan saman, ka kalle ta gabas da yamma, kudu da arewa, ba ka gani inda aka tokare ta. A amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Barakallahu fi. Allah yake cewa a amintum man fi sama'i an yaqsifa bikum al-ard. Yanzu kuna kallo ubangijin nan da ya yi nufi ga sammai, in ya sako sammai ina za ku shiga? Kuma fa saman nan ba riƙe ta aka yi ba, kawai ta tsaya ne da ikon Allah. Ka kalli sama ta ɗaya, ka kalli sama ta biyu, ka kalli sama ta uku, ka kalli sama ta huɗu, ka kalli sama ta biyar, ta shida, ta bakwai. Waɗannan sammai ɗin duk lokacin da ka ƙara a saman wannan, sama ta biyu ta fi ta ɗaya, ta lunka ta. Sama ta uku ta lunka ta biyu, sama ta huɗu ta lunka ta biyar, sama ta biyar ta lunka ta huɗu, sama ta shida ta lunka ta biyar, sama ta bakwai, haka tafiyan take. Amma gaba ɗaya babu inda aka tokare. Amma yanzu wannan rufin da babu gimshikan nan, da ɗakin nan ya faɗo, ɗaki sai ya faɗo. A yanzu in ana so a yi opciya nan, sai an yi gimshiki nan tsakiya don ya samu ya iya riƙewa. In ba haka ba, kana zaune wata sai ka ji gini ya rikito maka. Kaga wannan yana nuna maka aikin Allah ya bambanta da ɗan adam. Shi wannan Allah shine ya sauko mana da ruwan sama ba tare da an yi jinga ba, balle a ce an biya. Amma a yau in ana so a sako mana ruwan famfo cikin gari, in ana so a sako ruwan famfo, don Allah ka je ka tambayi 'yan gidan ruwa miliyan nawa ake kashewa kullum in za a sako ruwa. Alal akalli a ce ruwan da za a sha cikin wannan garin a kullum inda a sako, akalla a ce a kashe miliyan 5 in ana so a gamsar da gari da ruwan sha. Za a sayi chemical, za a yi kaza, za a yi kaza, amma ka gana Allah irin yadda yake kwararo mana su kuma babu ko kwandala. Kaga wannan aikin Allah ne ƙwarai da gaske. Yanzu kun ga wannan wutan NEPA, gashi muna shanta amma sai da kuɗi. Amma wannan rana tun hudowanta har faɗuwanta babu wanda ya biya ko sule 5. Haka Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ci. Ku diba wannan ƙasan yadda muke taka ta, mu yi tafiya duk inda muke so. Fa atabiril arda bi asma'iha wa atabiril sahibi bi sahibi. Duk inda zaka shiga ka duba ka ƙasa, amma kuma baka taba biyan kuɗin wannan ƙasan da zaka taka ba. Allah subhanahu ta'ala shi shimfiɗa ta kyauta ya baka kai ta takawa, ka yi noma, ka yi kiwo, ka yi duk abin da zaka yi. Wannan kaga aikin Allah kenan. Yana daga cikin ayyukan Allah shine bayan ya ba mu ruwa, sai ka kalli ya tsiro mana da abinci. Ka dura ka ga wannan abincin idan aka shuka shi, matacce ne fa aka sa a ƙasa, kuma subhanahu wata'ala ya tsiro da shi. Bayan ya tsiro da shi, baka iya komi iya nomanka, komi iya fahimtanka, baka san lokacin da hatsi yake ƙara girma ba. Babu wanda zai gaya maka lokacin da wannan hatsin yake ƙara girma. Wannan ka san aikin me yin wannan aikin ya ƙasaita. Ku kalli yawan mururun laili wan nahar, zuwan dare da rana a kullum ba a taɓa ba da kwakwandala ba. Da za a wayi gari yau dare yayi a ga shiru, dare yayi a ga shiru, dare yayi a ga shiru, a yi sati guda rana take faɗuwa, ina za a shiga? Dole sai dai a koma ga Allah. Ko ranan ta faɗi, dare kawai yayi ta tafiya a ƙasa ganin wato hasken rana, ina za mu? Ba mu da inda za mu, dole mu koma ga Allah. To wannan aikin na Ubangiji subhanahu ta'ala yana nuna mana kasaita na Allah. Idan ka tsaya kana tunani a cikin sha'aninsa, za ka yi nazari ka ce ga wani gulbi nan bakin gari, tun da aka haife ka, aka haifi babanka da kakanka da kakan kakanka, sun isko wannan gulbin, a duk shekara sai ya yi ambaliya saboda ruwan da yake kwasa, amma har yau ruwan ba su taɓa dawowa ba, kullum tafiya suke. Sai ka yi nazari ka ce wai ina suke? Ya kamata duk inda suke zuwa a ce wurin ya cika, ruwan sun fara dawowa, amma har yanzu ba su dawo ba. Wannan aikin na Allah ne. Iccen da ake ta hurawa da kone-kone da gidan biredi da gidan minti da gidan gas da gidan siminti da hayakin da ke tashi sama, har yau hayakin bai taba dawowa ba. Ya kamata a ce duk inda hayakin ne yake zuwa a ce wurin ya turnuke mu ga ya dawo. Wannan aikin Allah ne shi kadai. Sa'an nan ka tsaya ka yi nazari, duk halittu, ba mutanen garin nan kaɗai ba, ka nazari a cikin wannan garin akwai ƙabilu mabambanta, akwai talakawa, akwai masu kuɗi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Bayan duk ka gama wannan nazarin, sai ka yi nazari akwai mutanen birni, akwai na ƙauye, akwai halittun ruwa, akwai na tudu, akwai na dazuzzuka. Wannan ubangijin bai taɓa rafkana ya ɗauki buƙatan wani ya ba wani ba, shi kadai. Yanzu da za ka tsaya tsakiyar masallacin nan, a samu wani ya tsaya can, wani ya tsaya can, wani ya tsaya can, wani ya tsaya can, kowa ya ce don Allah wani ina son kaza, wannan ya ce ni ma wani don Allah ina kai.
Wani da Allah kaza, sai ka ce jama'a kar ku mai da ni mahaukaci, wa zan saurara cikin ku? Amma Allah bai taɓa shagaltuwa ba. Shi yasa masanansa suke ce subhana man la yashghaluhu sam'un an sam'in. Tsarki ya tabbata ga wanda muryan wani bata taɓa shagaltar da shi da sauraron na wani ba. Wannan aikin Allah ne shi kaɗai. Ana fahimta? Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya girmama, buwayansa ta buwaya, ƙasaitansa ta ƙasaita, ikonsa ya kammala. Shi yake tun da aka haife ka kai ɗan adam, tun kana cikin mahaifiyanka har aka haife ka, har ka fara koyon zama, har ka fara koyon rarrafe, har ka fara iya tafiya, har ka kai ga tafiyan tana son ta gagara saboda manyanci, baka taɓa jiran da aka kama ka aka ja ka ko sau ɗaya ba. Amma kuma kullum gashi kana ƙara girma. Da daddare ake ƙara girma, da safe, da rana, da maraice, babu wanda ya san wannan lokaci. Tsarki ya tabbata ga mai wannan aikin. Tun da aka haife ka, gashin ka tsirowa yake, ana maka aski, a sake tsirowa a yi aski. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji, da za a tsaga kanka ko a tsaga jikinka, ba inda za a ga gashi ko ƙwaya ɗaya. Ka san me wannan aikin? Wallahi ya kasaita, ya kasaita. Yana da halittu mabambanta, bai taɓa mancewa da motsin ɗaya ba. Wa yubsiru zarata fi zalma'i kama yara ma ghaba tahta ma'i. Yana sane da kiyashi cikin tsakiyar duhun dare, tana tafiya tana motsi, wallahi Allah na jinta, yana kallonta, kuma ya san ina ta, kuma ya san me take buƙata. Shi ke bata, shi ke ciyar da ita, shi ke shayar da ita. Tsarki ya tabbata ga wannan Ubangiji. Ku diba ku ga yadda muka shiga cikin yanayi a wannan ƙasa. Wallahi tallahi billahi azimi, da abincinmu a hannun shugabanni yake, da duk mun mutu gaba ɗaya. Amma yau duk kururuwan nan da ake yi, ina da imani nan cikinmu da wuyan gaske a samu wanda zai ci yayi kwana 2 bai ci abinci ba. Babu shi. Kwana 2 dai wallahi babu shi. Sai Allah ya baka duk yadda zaka samu. Kaga tsarki ya tabbata ga wannan Ubangiji. Ya fifita wasu akan wasu, ya ba wasu, ya hana wasu, ya ɗaukaka wasu, ya kaskanta wasu. Wannan aikinsa ne shi kadai. To shine Ubangiji, shine nan Allah ya kita fas'al bihi khabira, ku tambayi masana da su ba ku labarin waye Allah. To Allah maɗaukin sarki ka sa mu san Allah. Allah ka sa mu san Allah. Kaɗai shike jallaba a gama, wani shike ambatonsa zuma, idan ya so ka kan ajima ya kai ka cikin sahun masana. To Allah ka kai mu cikin sahun masana. Wa idza qila lahum, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kafiran Makka, usjudu lirrahman, ku yi sujjada ma mai rahama. Qalu, sai su ce wa man rahman, to waye mai rahama? Har akwai inda suke cewa Annabi Rahamanu ya mama, Musailamatul Kazzab kake nufi, don sunansa Rahamanu ya mama. Isjudu lirrahman, ku yi sujjada ga mai rahama. Qalu wa ma rahman, waye mai rahama? Anasjudu lima ta'muruna, shin muna yin sujada ga abin da ka umurce mu da shi ne ya kai Annabi Muhammadu? Sai ai wala na arifu, to ai mu ba mu san shi ba, wanda kace mai sujadan ba mu san shi ba. An gane? Wa zadahum nufura, sai su ƙara girman kai, sai su ƙara ɗagawa da alfahari. Hadal qaul, akan wannan magana da Annabi ya gaya musu ƙwarai. Wa zadahum nufuran, sai su ƙara kangarewa anil imani, daga imani. Qala ta'ala, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mayar da martani, yace tabarakallazi ja'ala fis sama'i buruja. Tunda ba su san Ar-Rahmanu ba, to yanzu za mu gaya musu waye Ar-Rahmanu. Tsarki ya tabbata ga Allah. Tabarakallazi, tsarki ya tabbata ga sarki wannan, allazi ja'ala fis sama'i buruja, wanda ya sanya buruji a cikin sama, isna ashara. Buruji guda nawa ne? 12. Muna da buruji guda 12. Muna da Himlu, muna da Sauru, muna da Jauza, muna da Surban, muna da Usdu, ko muna da Usdu, muna da Sumbula, muna da Mizan, muna da Aqrabu, muna da Qausu, muna da Jadawu, muna da Dalu, muna da Hutu. Wahiyal manazilul kawakib. Waɗannan su ne manazilul kawakib. Sai ku haƙuri, gaban alƙali nake, dole in yi ta rawan baki. Na'am, to wannan su ne manazil. Waɗannan manazil ɗin as-sab'a ana kiransu alkawakibu sayyara. Sayyara, kawakibu sayyara: Muriha, Himlu, Aqrabu, Zahara, Fauru, Mizan, Abaridu, Jauza, Sumbula, Kamar, Surɗan, Shamsu, Usdu, Mushtari, Ƙausu, Hutu, Zuhal, Jadayu, Dalu. Waɗannan tauraru Allah ya ce in ba ku san, wato abin da ta aka gaya musu wannan taurarun alkawakibu sayara, su suna da wannan ilimin. Su waɗannan kafiran suna da wannan ilimin, sun san su ƙwarai da gaske, sun san waɗannan taurari. Shi cikin shu'ara zaka ji su Imrul Qais suna yawan misali da su. Sun san taurarin, suna da ilmun nujum. Don haka tunda sun san ilmun nujum, da shi yake shirye da su lokuta, suna gano bazara da damina da tafiye-tafiyen da suke yi. In ma sun shiga sahara sun ɓace, duk da waɗannan taurarin suke samu su gano inda hanyoyinsu suke. Don haka sai Allah ya ce to in ba ku san ne ba, to ai kun san waɗannan taurari. Waɗannan taurarin suna da tasarrufi, ɗan adam yana amfanuwa da su fiye da kima. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce to tunda kun san wannan taurarin, to bari mu tambaye ku, taurarin nan na waye ne? Na Allah ne. Wala in sa'altahum
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce da zaka tambaye su ya kai Annabi Muhammadu, wala in sa'altahum man khalaqa samawati, wa ya halitta samai da ƙasa, la yaqulunna Allah. Sai su ce maka Allah ne. Fa anna yufakun. To da kuke kaucewa daga wannan, kuna kangarewa, kun san Allah ne, me yasa ba za ku bi shi ba? To a nan kuma sai su kawo wasu dalilai na banza, sai su ce ai innama na'buduhum liyuqarribuna ila Allah zulfa, ai muna bauta ma gumaka ne don su sada mu da shi Allah.
Subhanallah.
Ah, to shin wanda bai ji, bai gani, bai magana, bai amfani, bai amfanarwa, wani sadar da kai zai ga Allah? Kaga daga nan kafin hankali ya ɓace ƙwarai. Idza zallatil uquli anil ilmi, to fa ma za yuqalu hun nufaha'u. Idan hankali ya ɓace daga ilimi, to me masu hankali za su faɗa? Masu hankali kaga idan hankali ya ɓace daga ilimi, masu wa'azi babu abin da za su amfana daga waɗannan mutane. Amma za yuqalu hun nisa, ba abin da masu nasiha za su faɗi a saurare su, domin duk abin da suka faɗa suka isko sawa'un alaihim.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Barakallahu fi. Allah ya ce hakika waɗanda suka kafirta ga Allah subhanahu wata'ala, sawa'un alaihim, daidai yake gare su, a anzartahum, kayi musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko baka yi musu wa'azi ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba, suna nan akan garin su. Ma'ana sun riga sun tafi, wanda ya nisa baya jin kira, in ji Aliyu Na Mangi Zaria, ya ce wanda ya nisa baya jin kira ko da ana buga masa goran tambura. Wanda duk ya nisa to ba zai ji kira ba, ya ɓace kenan, ya tafi. Ya tafi. Waɗannan al'amura da Annabi sallallahu ya gaya musu, waɗannan tauraru kun san su? I, sun san su, kaman gado ma suka yi na karatun taurarin, sun gaji wannan ilimin kabirin an kabir, kaka da kakanni suna da wani ma'aluma da suke da shi. In ka kalla da ga a kafiran da Annabi yake kamowa a sara ribabbu, ai akwai masu ilimi cikin su. A ce to tunda ku kuna da ilimi na lissafi, ma'ana ilmul hisab, sai ku karantar da wasu ilimi, shine fansan ku. Sai su shikenan sun yadda. Waɗanda kuma ba su da ilimi su ne jahilai, su kuma sai a ɗaura musu fansan da za su je su yi ta nemo kuɗi don su samu su biya. Kaga wannan yana nuna maka muhimmancin ilimi, wallahi ba kaɗan ba ne. Muhimmancin ilimi ya wuce duk tunanin da zaka faɗa. A waɗannan rana da Allah ya ce da wata da kuma waɗannan taurari, waja'ala fiha sirajan, to sai Allah ya sanya mana waton haske na fitila ga ita rana da kuma wata, wa qamara munira, shi kuma rana waton wata sai ta zama mai tsananin haske. Wa fi qira'atin surujan, a madadin a ce sirajan sai a ce surujan. Kaga bil jam'i kenan, jam'un nayyirat ake cewa, kama anniran ko sai a ce nayyirat, jam'in sa kenan. Wa hassal qamara minha bizikri li nau'i fadilat, an keɓanci wata, waja'ala fiha sirajan, sai aka ce wa qamara munira, da wata ita mai huruwan haske.
Sai Allah ya keɓanci wata da ambato kamar yadda ya ambaci rana, ba a jumlace su a cikin ranan ba, dan akan kira wata a haɗa ta da rana ta galiban a ce kamaraini ko kuma shamsaini. Wannan in an yi haka zai zamo suna ne na tagalib, na rinjayarwa. To amma anan sai Allah ya keɓanci kowannen su da ambato, kaga shi ma Allah madaukin sarki ya girmama su. To waɗannan su ne waɗanda Ubangiji duk yana daga cikin halittun Allah. Idan har baka san Allah ba, to ka san aikin Allah, ka san aikin Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Kowane abu yana nuna maka.
العرش عما يصفون.
Barakallahu fi. Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah, da a ce akwai wani Allah ba Allah ba, akwai wani Allah ko wasu alloli wanda ba Allah ba, lafasadata, da al'amura duk sun lalace. Tsarki ya tabbata ga Allah daga abin da kuke siffanta shi da shi. Allah madaukakin sarki shi kadai ne, wahdahu la sharika lahu. Shi yasa Allah ya ce ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu, qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wata'ala yake gaya musu don sun tambayi manzon Allah ne cewa wai shin Allah nan ya yake, kuma Allah guda nawa ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu muna da Allah tagulla, muna da Allah zinari, muna da Allah gunki na sassaƙa. To kai wani Allah ne kake nufi a cikin waɗannan alloli? Sai Allah ya ce gaya musu, kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu, huwallahu ahad, shine Allah shi kadai. Ba a ce wahid ba, dan an ce wahid sai an samu itinani, sai aka ce ahad. In an ce ahad to babu wani lissafi a gaba. Ka gaya musu shine Allah shi kadai, lam yalid wa lam yulad, bai haihuwa ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani tamka a cikin halittu kaf wanda za a iya kwatanta shi da Ubangiji, a ce ai wani tamkar kaza, wani tamkar kaza. Allah ya girma daga wannan. Shine zaka je ana faɗi a hadisi, subhana man la yusafu bi qu'udin, man la yusafu bi qiyamin wala bi qu'udin wala bi jumudin wala bi harkatin. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ba a siffanta shi da tsayuwa ko zama ko tafiya ko motsi. Tsarki ya tabbata ga wannan. Shine laisa lahu qablun wala ba'dun wala fawqun wala tahatun wala yaminun wala shimalun wala yuqalu mata kana wala kaifa kana, kawwana al-akawana wa dabbara zamana wala yataqayyadu bi zaman, la yas'alu amma yaf'al wa hum yas'alu. Allah shine wannan, bai da gaba, bai da baya, bai da sashi, bai da gefe, bai da sama, bai da ƙasa. Ba mai iya ce ma Allah dan me kai kaza, amma kai duk abin da kai sai an tambaye ka, domin kai kana ƙarƙashin control ne. Shi kuma Allah bai ƙarƙashin control din kowa. Kaga tsarki ya tabbata ga Ubangiji wahdahu la sharika lahu. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu cikin masana Allah. Allah ya sa mu cikin masana Allah. Wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر، لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Barakallahu fika. Na'am. Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba ya ce wa huwa allazi, Allah dai shine wannan ja'ala al-laila wan nahara khilfatan, wanda ya sanya dare da rana suna caccanzawa. Khilfa kamar suna sabawa da juna kenan. Kamar a wata aya yana cewa yulijul laila fin nahar wa yulijul nahar fil layl, ya sanya dare ya shiga ma rana, rana ta shiga ma dare. To yana gaya mana irin aikin da yake wanda shi ɗaya ya tsarkaka ya girmama ya buwaye daga wannan aikin. Liman arada an ya zakkara, ya ce Allah ya sanya dare da rana suna sassaɓawa, dare daban rana daban. Dan me Allah ya yi wannan? Kama ana tambaya, to Allah dan me kai haka? Liman arada an ya zakkar, na yi haka ne ga wanda yake nufin ya tuna da ni.
Kama taqaddama ma fata, kaman yadda bayani ya gabata. Fa yaf'aluhu fil akhar. In kana son ka tuna da Allah, ka ambaci Allah, to kana iya ambatansa a cikin ɗaya, ko ka samu lokaci da rana, ko ka samu lokaci da daddare. Amma dai Allah ya sanya wannan dan shi ma ka gode masa, saboda shi ya samar da ka, ya samar da lokacin naka. Don haka sai Allah ya samar maka da waɗannan abubuwa. Allah ya ce to na biyu kuma, au arada shukura, ko ga wanda yake nufin yayi godiya, ai shukuran li ni'mati rabbihi alaihi fihima, yayi godiya ga ni'iman da Ubangiji yayi masa a cikin dare ko kuma a cikin rana. Ce ai baka da lokaci ne da daddare, saboda ni da daddare nake samun in yi kaza, in yi kaza, to da rana sai ka yi godiya. A baka da lokaci da rana, to da daddare ka zo ka yi godiya. Amma kar ka ce kai waɗannan lokutan gaba ɗaya baka da lokaci. To in kai haka, kai ma fa ka san kayi butulci. Kullum muna faɗa abin da ya faru tsakanin Sayyid Qutb rahimahullahu ta'ala da wani bature wanda suka haɗu da shi a America. Shi baturen ɗan ƙasar Canada ne. Suna zaune a hotel na reception inda ake cin abinci haka, suna tattaunawa. Ya gan baturen ya shiga, ya sa wata coat da likitayen, ya ɗaura bel, ya tsuke da wasu takalma na a faɗa. Sai ke tambayansa, wannan coat ɗin naka a ina aka yi ta? Yace kaza, ƙasa kaza. Wannan likitan fa? Yace shi kuma daga ƙasa kaza aka yi shi. Ita wannan bel ɗin fa daga wuri kaza, wandon fa daga kaza, shi kuma takalman na naka fa? Yace takalman yan Faransa ne. Yana ta bashi bayani. Sai ce masa, to duk yanzu ka gaya mana inda aka yi su. Ya ce ƙwarai. Ya ce to kai waye halicce ka? Sai ce a waye halicce ni? Ya ce in. Ya ce shi ni na halicce kaina. Ya ce a'a. Ya ce in ba baka gaya mun wanda ya halicce ka ba, to waɗannan tsumman da ka sa sun fi ka, don su an san wanda, kai ka san wanda ya yi su. Ai ko malam, sai mutumin sai ce amma ba wannan magana taka akwai abin dibawa. To anan sai ya fara mai nasiha da wa'azi. Wallahi ba su tashi ba sai da ya musulunta. Ta gashi ya karɓi kalmar shahada. Sai ya ɗauko mai Alƙur'ani, sai ya bashi Ƙur'ani kwafi na Turanci, ya ci gaba da bin ayoyin da kuma yadda fassarorin su yake. Yana ta mamaki da wannan al'amarin na Allah. Daga nan shi ma sai ya miƙa wuya. Kadi ba ga wannan al'amarin, Turawa suna da wannan abin. Ba da daɗewa ba ya faru a Faransa, akwai wani ɗan Nijar yana gadi ne gidan wani bature ɗan kasuwa, shahararre ne, ya bunƙasa a harkan kasuwanci. Shine baturen kullum ya dawo, in dai lokacin sallah ne, sai ya ga wani ɗan Nijar ɗin ya miƙe yana sallah. Sallah ba ta wuce, kowane lokaci yana ganin sa haka. Sai ce kai, ke wannan shi wani irin ibada ne wai yake haka? To shine sai ya turo ɗiyatai, yana da ɗiya budurwa. Sai ce ki tafi, ki je ki ce kin bashi kanki, duk yadda za ki lalata da shi ki, ina jiran ki. Ta je ta shiga wajensa, suna ta hira, har ta kai ga ta ce masa da Allah tana son ya zo ya lalata da ita. Ya ce a'udhu billahi. Ta ce ai ba da wannan manufan na zo nan ba. Ta ce me yasa? Ai ni na ce maka ka zo. Ya ce in nayi haka na ci amanan babanki, domin in nayi haka na keta alfarmarsa. Ta yi ta yi, ya ƙi yadda. Ta koma ta je ta gaya babanta, ta ce wallahi ka ji yadda muka yi da mutumin nan. Safiya tana yi sai ya kira shi, ya ce to kai, wannan addini naka da yake hana ka ka saba ma Allah, kuma kullum ka riƙe addinin nan, don Allah ina son ka gaya mu wai wani irin addini ne. Sai aka dace akwai wasu malaman mu na Najeriya sun tafi ziyara Faransa. Bayan ya sanar da shi, ya ce to ina so in musulunta. Ya ce to ba ni zan baka musulunci ba. Kawai sai aka kira ɗaya daga cikin malaman nan, sai suka nakalta mai kalmar shahada, yanzu ya musulunta. Saboda amana. Wallahi jama'a, mu zama masu amana, mu zama masu amana. Wallahi rashin amana musiba ce. Rashin amana musiba ce. Idan ka riƙe amana zaka zauna lafiya, zaka zauna lafiya. Don haka a kullum ana so in an samu wuri to mu zama masu amana. Akwai wani bawan Allah da ya zo nan wajena, ya aiki wani da kuɗi. Bayan ya aike shi da kuɗi, a ce an bar canji, akwai canji. Ko da ya dawo, shi wanda aka aika ya mance ya sa canji aljihu, yana zuwa sai ya bashi kan. Bai sake da ba sai bayan wata. Wallahi yana dawowa ya ce sai yaron ya zai sami ce cewa ne ga canjin ka, ranar da ka aike ni nan mancewa ne da kuɗin cikin aljihuna, da zo na baka sako, kai kuma kana sauri kauce.
Ya zo cikin ɗaki yake karanta mu, ya ce wannan abu ya kwana yana mamakin abin. Ya ce yanzu ana samun irin waɗannan? Na ce masa ana samu, akwai ɗaiɗaikunsu. To masu amana sun yi karanci. Ka aiki mutum kuɗi ya rage amma ba zai kawo maka ba. Kaga wannan salo ne na rashin amana, salo ne na rashin amana. Duk abin da za ka yi wallahi in ba na halal ba ne ba zai albarka ba, ba zai albarka ba. Duk abin da za ka yi na hulɗa in dai babu amana ciki to akwai ƙalubale. Akwai mutumin da tsakaninsa da matansa babu aminci. Ya tuɓe kayansa ya yi wanka, sai ya tuna rigansa fa da ya tuɓe cikin ɗakinsa akwai ragowar kuɗi a ciki. Ai malam sai ya girko da gudu daga magewai. Abin mamaki wallahi ko da ya zo matan har ta wurga hannunta cikin aljihu ta fara cajin kayan. Don Allah ka ji wannan. Kaga ba amana, babu amana. In akwai amana, duk wanda ka yi hulɗa da shi, ko matanka ko matan wani, abin da duk za a yi na hulɗa to a tabbatar an ba da amana. Kuɗi ka bayar aka yi wata hidima, abin da ya rage a mayar maka. Wane kazan nan da ka bayar to ga abin da ya rage. Ka iya ce masa ma riƙe, ko ka iya ce masa wane riƙe kuɗin, kaga ya ci halak. To amma lokacin da ka ce a'a kai da haramiya kake so ka tara, wallahi duk yadda suka taru haka Allah zai sheke su, haka Allah zai lalata su, komi ba a zama. Shi sa kake ganin mutanen mu sun kasa zama komi. Masu kasuwanci a yi ta sa algushu, masu hulɗoɗi mabambanta a yi ta cuɗanya ƙarya da gaskiya, kuma an kasa zuwa ko'ina. Ma'aikatan gwamnati wani ya yi sati ma bai tafi ofis ba, yana ganin kamar ba komi. Wallahi akwai komi. Ɗan kasuwa ga yadda ya sayo kaya ya ce wallahi ni ma a wajena ba haka yake ba. Wannan duk matsaloli ne wanda duk ya dawo ya zauna ya kalli waɗannan al'amura, billahi al'azimi dole ka zubar da hawaye, dole ka zubar da hawaye. Amana ta yi karanci cikinmu. An baka sako ka kai mawa ne, ka zare wani abu ciki. An samu rashin amana ko ba a samu ba? An samu rashin amana. Kuma ran da duddubunka ya cika, yau da gobe wata rana ba za ka ji daɗi ba. Haka ta faru a gidanmu. Malam namu dai ajiye abu a cikin ɗakinsa sai a ɗauki, komi ajiye sai a ɗauki. Ranan da ya ajiye ya fita sai ya samu ashe cikin gida ya shiga. Shi ya ɗauka malam ya fita waje. Ko da ya shigo ya isko malam sun ɗan ci abinci haka da shi da abokansa haka, ya yi ta ɗiban abubuwa da wanda ake sawa aljihu yana sawa da wanda ake tattarawa haka ya sa a leda. Yana cikin haɗa abin kawai sai malam ya shigo da zai gan shi. Da malam ya gan shi ya ce masa to dama ashe kai ke min wannan abin? Shiru. Sai malam ya ce to yanzu abin da zan gaya maka ni ba zan gaya ma kowa ba, amma kar ka sake min haka. Sai ce malam na tuba. Ce shikenan. Daga nan kuma ya bari, daga nan ya bari. To iri-irin haka za ka yi ta kan ganin irin waɗannan al'amura na rashin amana. Wa mahama kun inda mri'in min khaliqatin walau khalaha tuhfa ala nasi tu'lami. Imrul Qais yake faɗa haka, ya ce wallahi duk yadda ka ga mutum yana aikata wasu abubuwa yana nufin ba a sani ba, ya ce wallahi yau da gobe sai Allah ya bayyana da shi kuma sai kowa ya sani. Na kware kake yi ko ba na kware ba, kai abin da kake kallo ba wanda ya sani. Ai ba a garinmu nake yi ba, ai ba a cikin shiyanmu nake yi ba, ai ba a kusa da gida nake yi ba. Ina Allah subhanahu wataala ya fi ka sani, ya san duk abin da ake ciki. Don haka sai ka yi taka tsantsan, ka yi hattara, ka tsaya akan gaskiya don ka samu ka ci riba, ka rayu a cikin mutunci, kuma ka cika da imani, ka shiga aljanna. Wallahi babu abin da za mu tsare mu samu yardan Allah, mu samu yardan duniya da lahira irin mu tsaya akan gaskiya. Wala yazalu rajulu yasduq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Mutum ba zai guce ba har a wurin Allah sai an ce masa wani mai gaskiya. Ita fa gaskiya as-sidiqu manja. Manzo Allah ce gaskiya ita ke tsirawa. In kana ɗalibin ilimi to ka siffantu da gaskiya, sai ka ga karatunka sai ya albarka, tafiyanka za ta ɗore. Saɓanin yan uwanka da ba su tsare wannan gaskiyan ba, suna ganin cuta da yaudara shi zai kai su, to ka sa ido ka ga yadda tafiyan nasu za ta kasance. Ba inda za a kai sai a bari, shikenan kuma tafiyan ba a sake tashi. Amma lokacin da ka yi haƙuri akan jarrabawa, dan duk wanda ka ga ya samu wadata to kuma ka tambaya ya shiga cikin tsanani.
To daga ƙarshe dama alkawari ne na Allah, fa inna ma'al usri yusra, tare da kowane tsanani akwai sauƙi. To in ka yi haƙuri za ka fita daga wannan tsananin kuma za ka shiga sauƙi. Amma in ka sa almundahana, to abin sai ga ya kasa yiwuwa. Wani za ka ga ya sa abu gaba yayi yayi yayi, abu ya ki tabbata. To ka fara dawa ka zargi kanka. Duk abin da kana yi baka ganin ci gaba, baka ganin nasara, wallahi kar ka zargi kowa, ka dawo ka zargi kanka. Kuma ka dawo ka yi tambaya, fas'al bihi khabira, ka tambayi masana akan wannan abin. Wai meye ne kan kaza? In na yi kaza ya kamata in ga kaza, bani ganin kaza. Amma na taɓa bawa ne wannan addu'a, shi ya ce mun da ya ga nasara, amma ni na yi ban ga nasara ba. To kaga a nan sai a ce maka to ka gyara tarenka da Allah. Shakautu ila waqi'i su'u hibzi fa arshadani ila tarkil ma'asi fa innal hibza fadlun min ilahi wa fadlullahi la yuhda li'asi. Mai sabo bai cika samun muwafaka ba daga Allah, amma wanda duk Allah ya taimake shi ya kiyaye, to sai kaga Ubangiji subhanahu wataala yana ta mai 19 ta arziki. Allah ka ba mu haƙuri. Duk abin da za ka yi, in sata za ka yi, in zamba za ka yi, abin da za ka fara kesta, wannan fa abu ba zai sa in yi arziki ba. Wallahi bai sa ka yi arziki. Kuma in ka ki tabawa ba zai sa ka yi tsiya ba. To ashe da tabawan da rashin tabawan bai da amfani. Sai kawai ka yi haƙuri, ka miƙa ma Allah, ka roƙi Allah subhanahu wataala ya azurta ka, ya wadata ka, kai ma ya kawo maka. Muna roƙo Allah ya ba mu sabati, Allah ya ba mu sabati. Allah ta'ala ya ce to na yi wannan ne dan ku gode mini. Shine wa ibadur rahmanul ladzina yamshuna alal ardi hauna. Sai Allah yake siffanta mana bayinsa na ƙwarai, kaman mubtada ne, abin da ya zo bayansa kuma sifa ce. Wa ibadur rahmani kaman shine mubtada'un kenan na karatu. Allazina yamshuna alal ardi hauna shine labarin ibadur rahman. Su ne waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa hauna, wato a cikin kwanciyar hankali, a cikin natsuwa, bayan Allah na gari kenan. Wata wadu da kankan da kai. Su mutanen kirki da ya ka gansu suna fakan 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 a cikin tafiyansu, a'a, duk abin da za su za ka gansu cikin natsuwa sahalan. Wa idza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka ja su magana, bima ya karahuna, da abin da suke kyama, qalu salama, sai su ce Allah ya saukar da ku lafiya, Allah ya tsare. Qawlan yusallimuna fi min al-ithm, magana za su faɗa wanda za su taimake ka kar ka faɗa cikin fushin Allah. Za su taimake ka, kama a ganka ko kana wani kaza, a ce ku ne yan kazan nan, ku ne yan kazan nan, a yi maka wata siffa mummuna wanda kai da kaji da ka tsaya a yi ta bala'i da kai. A ƙyale shi kawai, ka ce kai ma Allah ya ganar da kai. Shine abin da Shehu Dan Fodio ya yi ma almajiransa wasiya. Wata rana Dan Fodiyon da kansa yana tafiya da ɗalibai, an tako mai baya, kawai sai suka isko wani mai wa'azin kasuwa, masu wa'azin turmin nan, banda kunduma ma Dan Fodiyo zagi ba abin da yake. Wani malami ne ya bayyana da sunan malami malanta, amma ba malami ba ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne, yana ta yi. Kuma su Dan Fodiyo suna ji. Shine ɗalibai suka ja daga, suka ce billahi azim ba za su wuce ba sai dai a ɗaga kasuwan nan yau. Dan Fodiyo ya ce a in kun yi haka ni ban yafe muku. Ya ce amma wanda duk ya tsaya ya fahimtar da shi cewa abubuwan nan da yake faɗa kan mu ƙarya ne aka zo masa da shi, ya ƙara bincike ya je yadda abin yake, ya ce to na yadda masa. Sai dai ku tsaya ku fahimtar da shi kawai. Kai malam, an gaya maka ƙarya fa, wannan tafiyan ba haka take ba, ga yadda take, ga yadda take, ga yadda take. In baka yadda ba to za mu baka lokaci ka zo gidan, ka zo ka zauna, za ka ga irin yadda ake mu'amala. Shi kenan, kai ka ƙare naka a nan. In ya ƙi ji, kaga yanzu duk bala'in da ya faɗa ku dai kun fita har a wurin Allah, an sauke nauyi. Ta iya yiwa watakila labarin da yake bayarwa shi haka aka zo mai da labarin bai bai, kuma dama ana samun waɗannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya haɗa shugaba da mutanen kirki sai ya bashi mashawarta na ƙwarai, in ya manta su tunatar da shi, in kuma ya tuna su taimake shi. In Allah bai son shugaba da alkhairi sai haɗa shi da miyagun mutane. Sai ku je ku gaida wani, a ya mai gidan ka, mai gida kan ai Allah dai sauka, banda bacin ka ba abin da yake. Shi din ya ce kware mu ba musamman me tsakaninka da shi ba, shi yasa yanzu ko da mun zo wajen ka ba mu ma iya ce mai kana gaishe shi, saboda irin kalaman da suke fitowa. Su ma in sun dawo sai ce Allah ya huci zuciyan shi, to ai ni ban san me na mai ba. In sun dawo su ma su kai Allah ya taimake ka, mu ba mu san me tsakaninka da wani ba, duk gari ya ɗauka fa yana so yana yaɗa ka, wai kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, fitai. Manzo Allah ya ce to haka za a yi ta samu. Amma in Allah ya haɗa ka da mutanen kirki, an haɗu da kai, don Allah ina wani, a wallahi ko ya ce yana gaishe ka, Ya ce yana gaishe ka, ai kullum alherin ka yake gaya mana. Kuma gaskiya malam, ka dai gode ma Allah saboda kaza, saboda kaza. A samu irin mutanen kirki haka suna yabonka, sun baka irin wannan shaida, ai kai ba abin da za ka yi ma Allah yanzu sai dai godiya. An fahimta? To waɗannan annabi ya ce to su ne mutanen kirki. Sai su ga suna ta ƙulla alkhairi. Duk inda alkhairi zai kullu to can suke. Duk inda wata wuta za ta kunnu sai sun yi ƙoƙari sun kashe ta. Aiko abubuwan nan da ake gaya ma wani, wallahi ba gaskiya ba ne. Ka ji shi ma ga ma yadda ya ɗauke ka, ya ɗauke ka da kaza da kaza da kaza. Yanzu don Allah jama'a, da akan wannan tsarin ake, da 'yan siyasa za su yi faɗa? Wallahi ba za a yi faɗa da juna ba. Amma duk wanda ya ɗauko magana, matsalan shugabannin su kuma, in baka kawo irin waɗannan maganganun to baka da fada mai girma. Su sun fi son a ce ga wani kaza, ga wani kaza, ga wani kaza, ga wani kaza. Jama'a, mu yi taka tsantsan, mu roki Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana maganin waɗannan matsaloli. Allah ka shirya mu, ka ɗora mu akan tafarki na ƙwarai. Duk wanda zai kai maka mummunan magana to ka kwatse shi. Kai kuma da zaka kawo mummunan magana, ka sani bala'i zaka girka da gaba a tsakanin mutane. Don haka in kai haka, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Kai ma ka ji wata mummunan magana da ake faɗi kan wane, tunda kana tare da wannan ka san abin ba haka ba ne, to ka fahimtar da su, ba sai ka zo ka gaya mai ba cewa abin nan da kuke faɗi ba haka ba ne, amma kun ji ga yadda abin yake, ga yadda abin, sai a zauna lafiya. To amma me yake kawo matsala? Kai ma hasada ta cika. Wanan fa tare da shi kake, amma in ka ji ana faɗin wasu ka sai ka ce to mu dai ba mu san da wannan ba, amma ba zan yi mamaki ba. A'a, ba za ka yi mamaki ba, ka yadda kenan, ka yadda kenan. To irin waɗannan nau'o'a su ne matsalolin da yau suka shahara cikin wannan gari da kuma cikin garuruwan musulmi gaba ɗaya. Kwarai da gaske, allazi amatil balwa, abubuwa ne suka fantsama ko ina. Maza su yi, mata su yi, manya su yi, yara su yi, talakawa su yi, masu kuɗi su yi, yan siyasa su yi, malamai ma su yi. To kaga jama'a, yanzu don Allah jama'a, in kana da aikin yi, ya za ka ɓata ma kanka lokaci kan wannan? Eh, shine Ubangiji subhanahu wataala kaga yake gaya mana, sai ya ce wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah ya ce kawai mun sanya dare daga masu nufin su ambace mu. Kana da lokaci da zaka zauna kuna gulman wani? Har kana da wannan lokacin? Wallahi akwai tausayi. Abu na biyu, ina jan kunnen ɗaliban ilimi, wallahi sai an yi hattara. Kaga wannan waya, wallahi za ta kai ku tabaru. Abin da ya kamata a ce kuna haddan karatunku, a isko ɗaliban ilimi cikin dare a riƙe littattafai ana ta surfansu, ana ta yi, sai ka isko wai hira ake. Har mutum yana ganin yanzu shi ma yana da wani matsayin da zai fara baka labarin kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wallahi ba ƙaramin illa ba ne zai jawo. A'a, kullum ka zanki ɗaukan kanka ba kowa ba ne, dama kai ba kowa ba ne. To shi Allah shi yake mai da mutum ya zama kowa. Abubuwan da kake yi, ka sani aiki fana gaban ka ja. Ka zauna kana ta hira, kana nufin baka da aikin yi ne? To fanni nawa ka iya na ilimi? Tunda har kana ganin baka da aikin yi, fanni nawa ka iya? Ga Alkur'ani a gabanka, ka haddace shi. Bayan ka haddace shi, ka san tafsirin shi. Bayan ka san tafsirinsa, ka san fununu nasa. Duk ilimin da muke nan duk ƙarƙashin Qur'ani yake. Qur'ani shi ya mana ishara mu nemi ilimin fiqh, shi ya mana ishara mu nemi ilimin hadisi, shi ya mana ishara mu nemi ilimin nahwu, mu nemi ilimin mantiki, tasarif. Duk waɗannan ma'aluma cikin Alqur'ani suka fito. Kana nufin duk ka kammala da su? Ina, baka iya su ba. Alqur'ani nan shi kadai yana da tafsiri. Yanzu akwai ta laburari a Saudiya, tafsirai da yanzu wanda aka tabbatar da ingancinsu a laburari ɗaya akwai tafsiri kofi 12,000. To a irin Alkahira an ce zaka isko tafsirin Alkur'ani ya haura kala 40,000 wanda malamai suka rubuta. Wannan tafsirin malam wani ne, wannan tafsirin malam. Kana fa buƙata a matsayinka na ɗalibin ilimi duk ka san wannan tafsirin. Kuma ka zauna kana ta hira, da safe ka yi hira, da rana ka yi hira, da daddare, kullum a riƙe waya, assalamu alaikum, wallahi bani jin ka ne, ya azo ka ba. Kana da wannan lokacin? Wallahi aikin banza ne.
Dole mu kiyaye waɗannan abubuwa gaba ɗaya, mu kakkaɓe su, mu aji. Malam, ka dawo ka ambaci Allah, ka dawwama cikin zikirin Allah, ka dawwama cikin neman ilimi, ka dawwama cikin tawadu'u da ibada da kadaici. Ana nufin mutum ya zinki samun lokaci yana keɓanta, yana zama, yana bibiyan al'amura mabambanta. Amma kullum kana cikin mutane, a ɗauko wancan hiran ka iya, a ɗauko wancan labarin ka sani, a ɗauko duk abin da ka ɗauko sai ka yi sharhi. Wallahi ba alheri ba ne gare mu. Kuma lokutan mu kullum tafiya yake. Wallahi lokutan mu tafiya yake. Wa ayyamul hadathati fagatanimha, ala innal hadathati la tadumu. Wannan kurucen ba zai dawama ba. Yanzu wannan karatun da kuke ganin Allah ya ba mu sa'a muna samun zama muna yi, to fa nan gaba ba dole ba ne a ci gaba dai. Wallahi ba dole ba ne. Kana son karatun sai a bincika lokuta, abubuwa sun yi yawa, sai dai abinkin a sha ruwan tsuntsaye. Haka za a samu da abinkin a sha ruwan tsuntsaye. To ɗan abin nan da ka samu fa yanzu da shi ne za ka ci gaba da fafata kai ma har ka mutu. Amma sai zamo yanzu baka da shiri a ƙasa, foundation ɗin bai ji kankare ba, to wallahi duk abin da aka ɗora rugujewa zai. Amma sai zamo yanzu ka bibiyi waɗannan ƙananan littattafai, ka niƙe su ƙaf, ka san kusumbinsu da ƙazazansu, ka san alif ɗinsu zuwa ya'un ɗinsu, to insha Allahu ta'ala in tafiya ta kai ina za ka isko cikin kwanciyar hankali kake, baka da samun wata damuwa, baka da wani fargaba a ciki. Ina fata an gane wannan. Don haka sai mu tashi tsaye kuma mu kula ko mu zama masu tawazu cikin al'amuran mu. Allah ka ba mu wannan. To ina ga za mu tsaya bakin nan saboda yanayi na lokaci. Ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada. Amin. Abinda muka yi kuskure a cikin Allah shi yafi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwa.
Assalamu alaikum malam, barka da juma'a. Cikin karatun kwanakin baya ka yi bayani akan hukunce-hukuncen kabbara guda 12. Don Allah muna son a ƙare mana ƙarin bayani.
Na'am. Karatu da muka yi akan kabbar bari, to ba nan ne wajen muhallin su ba. Muna yin su ne a karatun zaure na fiqihu da ake. An fahimta? Wannan suna ne larabi, larabi ne muke. In an kai gaba wajen takabiratul ihram sai a fitar da su gaba ɗaya. To amma a irin wannan wurin to ba muna zama don irin warware waɗannan matsaloli. Matsaloli ne masu tsayi, suna ɗaukar lokaci, shi yasa a can ɗin sai ga an fitar da su a dikka. Akan ɗauko abin ne a walihi ila akhirihi. A nan duk abin da za mu ɗauko sai zama ɗaraf, za mu ɗan tsokano bayanin, kaga ba za a fahimci me ake nufi ba. Da haka irin waɗannan tambayoyi ba nan ne muhallin su ba. Amma tunda muna karatu kullum, to duk lokacin da aka kai wannan gaba in ya saurara, watakila gobe ma in ya zo zai ji karatun ya biyo ta wurin, to za a fitar da su kuma insha Allah ta'ala. Allah ya samu gani.
Amin.
Masha Allah.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, barka da juma'a. Don Allah malam, waɗanne abubuwa ne suke fitar da mutum daga musulunci idan ya aikata su?
Na'am. Abubuwan da suke fitar da mutum daga musulunci gaskiya ba su da adadi, ba mu san adadin su ba, illa kaɗan daga ciki shine barin Allah lokacin da kai kalmar shahada kuma ka warware kalmar. Me ke warware kalmar shahada? Kamar ikirari ko kuma aiki. Ikirarin mutum ya yi furuci da ridda, to wannan gaba ɗaya aikinsa ya zube. Kuma ita riddan nan ita ma nau'uka ne. Akwai ridda ta janibin Allah, akwai ridda ta janibin Alƙur'ani, akwai ridda ta janibin manzon Allah. In nace manzon Allah ina nufin da duk sauran annabawa. Ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ka siffanta shi da wata siffa ba ta kamala ba dan izgili da abin nan, to wannan duk kalmomi ne na ridda. Wanda ya yi su to ya yi ridda. Ko ka jefa Qur'ani cikin kwata, ko ka rubuta Alƙur'ani da jini, ko ka jefa ayan Qur'ani cikin najasa, waɗannan duk kalmomi ne da suke fitar da mutum daga addinin musulunci. An fahimci wannan? Ko ka kalli abin da Allah ya halatta sai ka ce haramun ne, ko ka kalli abin da Allah ya haramta sai ka ce halak ne. Duk waɗannan biyu sun fitar da mutum daga musulunci. Ga wannan halak ne ka ce a haram ne, to kam ka kafirta. Shine ma'ana ala tara annal insana la yakfuru bil ma'asiya walakin yakfuru bi istikfafiha. Mutum bai kafirta da sabo. Duk sabon da mutum yake, a ce dan kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne, ba a ce mai kafiri. Amma in ya ce ai shi ba sabo yake ba, kalman ba sabo yake ba, to ya mai da shi kafiri, ya kafirta mutlaƙan. Don haka shi ma kaga babi ne, Shehu Usman bin Fodio ya rubuta littafi kacokan akan bayanin ridda da abubuwan da suke sa mutum a musulunci da abubuwan da suke fitar da shi. To sai ya kafa mana dalili da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi ya gaya ma wani sahabinsa, ya ce kada Allah ya kai ka wani lokaci, zan roƙa maka Allah kar ya kai ka wani lokaci da mutum zai wayi gari musulmi da safe, amma kafin rana ta faɗi ya zama kafiri, bai sani ba.
Cikin kalmominsa ko cikin ayyukansa, kalmomin da yake faɗa ko cikin ayyukan da yake faɗa, to nan take sai ka ga mutum ya kafirta. Yanzu kaga in ka kalli irin waɗannan, akwai abubuwa da yawa waɗanda yake suna miƙa mutum zuwa ga wannan. Yanzu kamar misali a ce gwamnatin Amerika ta kama wani, ta mai hukuncin kaza, kuma wannan hukuncin, ko gwamnatin Najeriya ko gwamnatin kuma ta Zamfara sai zama ta kama wani, an yi mai wani hukunci, kuma ga hukuncin Allah ba haka ya ce a yi ba, amma kuma ga ita wanda ta ajiye na Allah ta ɗauko nata da ta yi, sai ka ce wannan hukunci ya yi daidai, cewa ya yi daidai a bar na Allah, to ka kafirta. Shi ma ya fidda mutum daga musulunci. Abubuwa ne masu tarin yawa waɗanda su ma suna da yawa masu sa ɗan adam ya fita daga addinin musulunci. Wallahi sai dai mu yi ta addu'a, sai dai mu yi ta addu'a. Allah Ubangiji ka shirya mu, ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Amma gaskiya muna cikin haɗari ƙwarai, muna tafiya ne cikin dabaibaya. Shi yasa jama'a, abu na farko kullum mu gode ma Allah da Ubangiji subhanahu ta'ala ya sa mu cikin ɗaliban ilimi. Wallahi ba abin da za mu ma Allah sai godiya. Abu na biyu, mu ƙara dagewa bisa ga halin da muka samu kanmu, don fatan Allah ya mana muwafaka cikin tafiyarmu. Allah ka mana muwafaka. Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, barka da juma'a. Don Allah malam, menene hukuncin gwajin da ake yi na ƙwayoyin halitta, wato genotype, da ake yi kafin aure?
Na'am. To irin waɗannan gwaje-gwaje da ake, gaskiya ba wai akwai wani nassi ba ne, amma ni abin da nake kallo kullum, ana kallon yanayi da maƙasidu shari'a. Ni ina ganin babu laifi cikin wannan gwajin bisa ga fahimtar da na yi. Saboda me? Saboda an yi haka ne don a ceto rayuka. An yi haka don a ceto rayuka. An fahimta? To ceto rai kuma akan abin da bai saba ma Allah ba ya halatta, wanda har ana ceto rai ma akan sabu ƙwarai. Don yanzu an yadda azzalumai sun biyo wani ya wuce nan da gudu, suna zuwa, kai ina yake? Ka ce wallahi yayi nan. Har Allah, har ga wajen Allah lada ma za a baka. Gashi ƙarya kai kuma ka rantsi, amma kuma duk baka da laifi, saboda kai ka dan ka cece shi daga damkan azzalumai. To irin waɗannan gwaje-gwaje da ake yanzu, kowa fa ya san halin da muke ciki a yau, kowa ya san halin da muke ciki yanzu. Abin da yake faruwa lokacin da aka ɗabbaka shari'ar musulunci a Zamfara, ina ganin kun mance, musamman ku 'yan jaridu, ya kamata a ce kana iya tunawa, ko kai ko alkali. Akwai wani fasto da ya musulunta a nan a Ali Aqilu. Faston nan ina ganin ko malami ne ABU Zaria ko wani mai kama da haka, fasto ne kuma babba ne. Bayan ya musulunta, abin da ya fara cewa, anya ko Allah zai yafe masa? Sai aka ce masa me ya faru? Ya ce abin da ya faru shine wallahi bai san adadin malaman da suka kashe na addini ba a asibiti. Ya ce da an kawo malami bai da lafiya, da mun zo muka yi auko sai mu ce S ne fa ya kama malam, ciwon S ne. Ya ce tunani kawai sai ya kashe shi. Ce to ya aka yi ni a ce S ya kama ni, ni dai ba zina nake ba, ni dai ba kaza ba ne. To wannan damuwan, ya ce kawai sai ta kashe mutum. Ya ce ba su san adadin wanda suka kashe ba akan wannan a lokacin da bai musulunta ba. Kaga irin wannan musibu ne ga suna. Sa'an nan kuma akwai wasu 'yan mata da na ji Malam Umar Sani Fagge yana faɗi a Kano, ya ce daga Faransa suka zo, yara ne 'yan mata matasa, suka zo Kano a sunan sun zo kama attachment, suka shiga asibiti, su ma'aikata ne. Ya ce wala allura suke ɗauke da ita, ashe duk ƙwayan HIV ne ciki na S. Sai su je ana maka ƙarin ruwa kawai sai su danna tsit, shikenan sai su wuce, tsit sai su wuce, tsit tsit, suka fantsama cutan. Kafin a ahamo malam sun kashe mutane da yawa da wannan cutan, sun sassaka musu wannan ciwon. Ko da aka ahamo, ai sun tsallaka sun bar Kano sun koma wata jiha. Don Allah malam, ka ji irin waɗannan abubuwa yanzu da ake ta yi. Sai kaga an samu babban mutum, sai a ce a yana da cutan S. Ya ce a'a, yanzu kaga mu ba mu ɗaukan yana zina. Wallahi kaga ba sai zinan ba kawai, hanyoyi ne da yawa da ake iya ɗaukan wannan ciwon, wanda sai dai mu roƙi Allah subhanahu wataala sauƙi. Ya kamata mu samu ma'aikatan lafiya su ci gaba da ƙara buɗa mana irin wannan. Da Alhaji Aminu ya zo da sai mu ce mu bashi fili ya ƙara mana bayani shi ya ake ɗauka waɗannan ƙwayoyi. Waɗannan ƙwayoyi malam suna da matsala, suna da matsala ƙwarai.
Yana ga za mu dakata ko?
Wanga na genotype, malam, kamar awon da aka yi na sikila haka.
O, na sikila.
Na kamar AA, S, SS haka da sauransu.
AA haka. A to, wannan hukuncinsa gaskiya ba za a samu hukuncinsa daga bakina ba. Ya kamata a tambayi masana lafiya na irin wannan gwaji da ake na sikila, watakila a ce yana da ciwon kaza ya
Yana da, kamar yanzu a ce da AS da AS ba su aure.
Yawwa.
Saboda ana iya samun SS.
Eh, to kaga in dai akwai wata illa da za ta biyo ba, shine ce maka wannan yana da kyau a samu masana lafiya, su za su amsa wannan tambayar. Wannan tambayar za ta shafi likitoci. Ƙwayoyin halitta, ai shine ce maka ba layin mu ba ne wannan. Ƙwarai da gaske, layin na masana ne wancan fannin. Mu dai mun amsa namu wanda za mu iya amsawa. Muna roƙo Allah ya ba mu sa'a, Allah ka yi mana muwafaka, Allah kuma ka yaye mana damuwa. Sa'an nan in Allah ya kai mu ranar Lahadi, akwai wanda ya turo voice daga Sokoto, yana son, yana tambaya ne game da hukuncin ilimin ramli. Ilimin ramli, ka san ilimin ramli yana shan kace na ce. Ya ce da Allah yana son a yi mai cikakken bayani. Na ce masa tun da har ka turo nan voice, muna da mai wannan fanni, shine Alqadi Mala Al-Mustafa. Ya ce wallahi na san shi mala. Na ce ka san shi a ina, tunda baka taɓa zuwa nan ba? Ya ce a'a, a karatu dai ina jin. Na ce to alhamdulillah, to in Allah da zaka ji amsa ranar Lahadi. To ranar Lahadi ba a yi karatu ba, don haka sai a yi haƙuri, sai in Allah ya kai mu banda gobe in an je makaranta, insha Allah ta'ala muna fatan za a sa wannan tambaya cikin tambayoyinmu, kuma za a amsa mana ita kamar yadda ya kamata. Allah ya nuna mana, kuma Allah ya kai mu da rai da lafiya. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azima li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin rabbal alamin. Amin, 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 amin.
وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah saka malam da alkhairi. Abinda muka saurara ga malam, Allah ya sa ya amfanar da mu. Allah ya sa ya amfanar da mu. Don dai na fara addu'a. Kusan yau ma shi asalin ramli din taurarin nan ne, buruj, kamar abin da malam ke faɗi.
Waɗannan abaraj.
Wannan buruj din daga asalinsu ne.
Duk abin da ya fito.
Duk abin da ya fito, ko mene ne, daga wannan buruj ne, da kawakibu sayara da guda bakwai. Buruji da kawakibu sayara shine asalin ramli.
Daga can abin ya faru.
Da can abin ya faru. To da ke ba bayanin zamu ba.
To insha Allah za a yi, insha Allah muna fatan.
To da komi Qur'ani ya kawo komi.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Illa gajarcin bincikenmu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko kuma su malaman mai da suka wuce, dattawa, su suna binciken abin, sun san abubuwa din. Amma mu yanzu gaskiya muna da rauni.
Gaskiya ne.
To shi ka sa muke ta ganin ba daidai ba koko da daidai. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace.
Kuma da lafiya ya sa amsa.
Allah ya biya bukatunmu, Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya, tun daga gidajenmu, unguwanninmu, garuruwanmu, jihanmu, ƙasan baki ɗaya. Allah ya kawo mana zama lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya yaye mana wannan hali da muka samu kanmu ciki. Allah ka yaye mana wannan hali da muka samu kanmu ciki. Allah kai ka saya mu wannan hali, Allah ka yaye mana shi, kana iya yaye mana shi Allah. Mun tabbatar da haka nan Allah. Allah ka yaye muna, ka kawo mana sauƙi. Allah kawo mana sauƙi, Allah kawo mana sauƙi, ka sauƙaƙa muna Allah, ka tausaya muna Allah. Allah ka tausaya muna. Albarkacin suratul Fatihatul Kitab. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.